Masu sauraro, za dai mu so dan Allah da ku gyara zama tsaf domin jin wasu gagarumin rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Da farko dai za dai ku ji irin yadda sojojin ƙasar ta Mali suke ci gaba da ƙara samun nasara, wanda dai a yanzu a halin da ake ciki sojojin Mali sun samu nasarar kashe 'yan ta'adda masu tarin yawa tare kuma da ƙwato wasu muggan makamai da kuma kama wasu manya-manya daga cikinsu. Sannan kuma kazalika dai manya-manyan kwamandojin ƙungiyar JNIM da Azawad, sojojin Mali za ku ji sun samu nasarar kashe mutum biyar daga cikinsu. Sannan kazalika dai sojojin Mali din sun fara cire shingen da 'yan ta'addan suka kafa a kusa da birnin Bamako. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda sojojin ƙasar ta Mali suka fara kama waɗanda suke da hannu dumu-dumu gurin taimakawa 'yan ta'adda gurin kai munanan hare-hare, wanda daga cikinsu har da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na Mali yana da hannu dumu-dumu gurin taimakawa 'yan ta'adda da faro gwamnatin sojin ƙasar ta Mali da kuma yunkurin ganin an kawar da gwamnatin sojin ƙasar ta Mali, banda kuma ƙasar ta Faransa da aka fi zargin ta kai tsaye a wannan al'amari. Amma masu sauraro, kafin da kai ga sako muku cikakkun rahotanni, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai suna Gido 24 TV, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A halin da ake ciki dai, gwamnatin sojojin ƙasar ta Mali suna ci gaba ne da ƙara samun nasarori daban-daban akan 'yan ta'adda da suka kai musu hari tun a wancan Asabar ɗin da ya gabata, wato 25, harin da ya munana illoli a cikin wasu sassa, musamman ma arewacin ƙasar ta Mali. Sai dai kuma cikin hukuncin Ubangiji dai sojojin suna ci gaba da ƙara samun nasarori. Amma kafin mu kai ga irin nasarorin da sojojin suke samu, bar dai mu leka irin zarge-zarge da aka fara yi, inda Mali ta zargi sojojinta da haɗa baki da 'yan tawayen Azawad. Cikin waɗanda gwamnati ke zargi da ƙulla mata kutun gwila har da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar na Mali, wato Umar Mariko, inda gwamnatin Mali take zargin cewa yana da hannu dumu-dumu gurin taimakawa 'yan tawayen Azawad da kaiwa ƙasar ta Mali wannan munanan hare-hare da kuma yunkurin da 'yan ta'addan suke na kawar da gwamnatin soji a ƙasar. Gwamnatin mulkin sojin Mali ta zargi wasu sojojinta da haɗin baki da 'yan tawayen ƙasar a tsawon shekaru fiye da 10, lamarin da ya haddasa munanan hare-haren cin amanar ƙasa da ake fuskanta. Wato dai gwamnatin Mali ta nuna takaicinta akan cewa irin yadda sojojinta wasu daga cikinsu suka je suka haɗa kai da 'yan tawayen domin ganin an kawar da gwamnatin Assimi Goita, wanda kuma daga wanda ke zargi har da wato Umaru Mariko, ana zarginsa shi ma yana da hannu dumu-dumu, wanda ya kasance tsohon ɗan takara a ƙasar ta Mali. Wata sanarwa da babban mai gabatar da ƙara na kotun soji a birnin Bamako da aka karanta a gidan talabijin ɗin gwamnati ranar Juma'a ta bankaɗo yadda wasu sojoji da ke aiki yanzu da ma wasu da aka kora suka ƙulla maƙarƙashiyar da ta yi sanadiyar hallaka ministan tsaro, wato Sadio Camara. Wato dai ashe kisan da aka yi wa Sadio Camara akwai wasu sojoji da aka haɗa baki da su, waɗanda su ne da suka ba da wasu bayanai, wanda bayanan har ya jawo aka hallaka ministan tsaron ƙasar, wato Sadio Camara. Daga cikin waɗanda gwamnati ke zargi da ƙulla mata kutun gwilar hamɓarar da ita daga kan karagar mulki akwai fitaccen ɗan siyasa kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar Mali, wato Umar Mariko, wanda yanzu haka ke gudun hijira a ƙetare, wanda tuni da ya cika rigansa da iska ya bar ƙasar ta Mali yana gudun hijira a ƙasashen ƙetare. Sanarwar da 'yan awaren Azawad suka bayar ta karɓe iko da wasu yankunan ƙasar irin su Kidal ta ƙara raunana ƙarfin sojoji da ke mulki a Mali, sakamakon yadda 'yan tawayen ke ƙara samun ƙarfi sanadiyar haɗin gwiwa da suka yi da ƙungiyar JNIM mai alaƙa da ƙungiyar ta Alƙa'ida. Gwamnatin Mali ta nuna takaicinta matuƙa akan irin yadda sojojinta suka haɗa baki da 'yan ta'adda, wanda ta kai ga mutuwar babban ministan tsaron ƙasar, wato Sadio Camara, wanda tabbas mutuwar Sadio Camara ba ƙaramin rashi ba ne da kuma koma baya a yankin Afirka ta Yamma, duba da irin kowa ya riga da ya san waye Sadio Camara, inda ya kasance jajirtacce. Dama tun lokacin da aka bayyana bayanin akan cewa an hallaka shi, mutane da dama suke ci gaba da zarge-zarge akan cewa tabbas akwai wata ƙullalliya da aka ƙulla, akwai munafurci gurin kai Sadio Camara. To a yanzu bayanai sun fito fili, akwai sojoji da aka kora, akwai kuma sojoji da aka kama waɗanda suke da hannu dumu-dumu gurin aikatawa ministan tsaron ƙasar ta Mali wannan mummunar kisan.
'Yan ta'addan suka masa. Sannan kuma haka zalika dai sojojin Mali sun sanar da rushe shingayen da 'yan tawaye suka kafa a sassan ƙasar. Sojojin Mali sun sanar da fara kakkaɓe ƙungiyoyin 'yan ta'adda tare da fatattakar su daga wurare da suka yi yunƙurin kafa shingaye, musamman a hanyar babban birnin ƙasar, wato Bamako. Ba kuma ta ba dai, a satin da ya gabata ne dai bayan da 'yan ta'addan da haɗin gwiwar 'yan tawayen suka kai munanan hare-hare, wanda kuma daga bisani suka fara kafa shingayen bincike a yankin Bamako, wanda suka bayyana kan cewa babu wanda ya isa shiga ya fita sai dai waɗanda suke goya wa 'yan ta'adda baya da kuma waɗanda ba sa goyon bayan ci gaban mulkin Assimi Goita a ƙasar. To a yanzu dai halin da ake ciki dai sojojin sun fara samun nasarar kakkaɓe waɗannan shingayen. Rahotanni sun nuna cewa dakarun ƙungiyar JNIM mai alaƙa da Alƙa'ida ne suka kafa shingayen bincike akan manyan hanyoyin da suka haɗa babban birnin Bamako da sauran sassan ƙasar. Kamar yadda majiyoyin tsaro suka bayyana wa kamfanin dillancin labarai na Reuters, mahara sun kafa shingayen ne akan hanyoyin arewa maso yamma da kudanci da gabashi da kuma kudu maso yammacin ƙasar ta Mali. Ƙungiyar ta JNIM ta yi kiran tawaye ga 'yan ƙasar Mali domin hamɓarar da gwamnatin soji tare da buƙatar kafa shari'ar musulunci a ƙasar. Wato dai halin da ake ciki dai, saboda gwamnatin ƙasar ta Mali ta ƙara matsa ƙaimi inda ta ƙara sauya salo wurin ci gaba da fatattaka da kuma kashe 'yan ta'adda. Hakan ya sa 'yan ta'adda suka fara kira ga ɗaukacin al'ummar ƙasar Mali akan cewa su zo su haɗa kai domin kawar da gwamnatin sojan mulkin ƙasar, domin su shimfiɗa gwamnati na gaskiya da riƙon amana, kuma su shimfiɗa gwamnati na shari'ar musulunci a cikin ƙasar ta Mali, kamar yadda 'yan ta'addan da 'yan tawayen suka fara kiran al'ummar ƙasar ta Mali. Bayan 'yan kwanaki kalilan ne shugaban mulkin sojin ƙasar ta Mali, Janar Assimi Goita, ya bayyana a gidan talabijin yana mai cewa komai yana ƙarƙashin iko, kuma dakarun da ke ƙarƙashin rundunar sojin Mali na ci gaba da aikin kakkaɓe maharan. Hukumomi sun kafa dokar fita da daddare a Bamako tare da rufe filin jirgin saman birnin na wani lokaci biyo bayan hare-haren da aka kai a baya-bayan nan. Wannan yanayi dai yana zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ke fuskantar matsanancin ƙalubalen tsaro bayan da 'yan tawayen Abzinawa suka ƙwace garin Kidal da ke arewacin ƙasar a cikin kwanakin nan. Sai dai kuma a halin da ake ciki dai sojojin suna iya bakin ƙoƙarin su gurin ci gaba da ƙara dawo da oda, dawo da doka da oda a cikin ƙasar. Kuma cikin hukuncin Ubangiji dai sojojin ƙasar ta Mali ɗin suna ci gaba da ƙara samun nasara wurin fatattakar 'yan ta'addan, duk da dai lamarin akwai kullalliya akwai kuma munafurci, wanda a yanzu haka dai a wasu rahotanni da ƙasar Faransa suka fa a wasu rahotanni da wasu ƙasashen Turawa suka fara wallafawa, sun fara wallafa akan cewa kamata a raba ƙasar ta Mali gida biyu, a bawa 'yan tawaye nasu, sannan a bawa gwamnatin sojin Mali nasu. Kun ga kenan tabbas irin zarge-zarge da gwamnatin Nijar ɗin take yi wa ƙasar Faransa akan cewa tana da hannu dumu-dumu gurin wannan ta'addancin da ke faruwa a Mali. Kun ga kenan tabbas gaskiya ya fara fitowa. Domin ba kada ku manta, halin da ake ciki fa ƙasar Faransa duk duniya babu inda ta dogara da su sama da ƙasashe guda uku a yankin Afirka, musamman Nijar da Mali da Burkina Faso, domin su ne lalitarta kuma kazalika su ne numfashinta. Kuna ga naku tunanin ta ya za a yi Faransa ta ƙyale wayannan ƙasashe uku su ci gaba da gudanar da ayyukan cikin kwanciyar hankali, a halin ita idan ta ƙyale su ita kuma za ta iya fuskantar ƙalubale, kuma kazalika numfashinta zai iya katsewa ma a duniya, domin duk wasu arziki da ƙasar Faransa take takama da su, daga cikin kaso 100 za a iya cewa kusan kaso 70 arzikin ana samu su ne a Afirka, kuma sannan Afirkan musamman ma a Nijar da Mali da Burkina Faso. To kuma dukansu yanzu haka sun kawo ƙarshen dimokuraɗiyya, kuma kazalika sun kawo ƙarshen ita karan kanta Faransan. Shin a naku tunanin Faransan za ta ci gaba da zuba ido ne ta ƙyale wa'innan ƙasashe uku su ci gaba da gudanar da abubuwan da suke so ne, ko kuma a kuna ganin Faransan za ta yi duk mai yiwuwa ne domin ganin ta dawo da ci gaba da hulɗa da take da shi da ci gaba da mallaka da take da shi tun asali a wayannan ƙasashe guda uku? Farko kuma mu koma can ƙasar ta Najeriya, inda 'yan bindiga suka yi garkuwa da 'yan uwan mataimakin gwamna a jihar Sokoto. Wasu 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da mutane takwas a ƙauyen garin Idi da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni a jihar Sokoto da ke arewacin ƙasar ta Najeriya. Rahotanni sun nuna cewa wasu daga cikin waɗanda suka faɗa hannun 'yan bindigar suna da alaƙa da mataimakin gwamnan jihar ta Sokoto, Idris Muhammad Gobir. Majiyoyi sun shaida wa gidan jaridar Daily Trust, kamar yadda Gido 24 TV suka samu rahoton, cewa maharan ɗauke da mugayen bindigogi sun kai hari ne da misalin ƙarfe 1 na daren ranar Alhamis. Daga isar su garin, 'yan bindigar sun buɗe wuta kan mai uwa da wabi, wanda ya tilasta mazauna ƙauyen tserewa zuwa daji domin tsira da rayukansu. An ce 'yan bindigar sun shafe kusan awa 2 suna cin karensu babu babbaka a ƙauyen ba tare da Wani ɗaukin jami'an tsaro ba. Wani mazaunin yankin ya ce, "Ban taɓa jin harbin bindiga mai tsanani irin na jiya ba. Yanzu idan sun zo muna tsoro, amma idan sun tafi sai mu samu sauƙi saboda mun saba da hakan." Wato kamar yadda wani mazaunin yankin ya bayyana kan cewa duk da sun saba da hakan, amma bai taɓa jin ƙaran bindiga kamar yadda ya ji a daren ranar Alhamis ba. Wata majiya da ta nemi a sakaye sunanta ta ce maharan sun zo ne akan babura kusan takwas, inda suka tattara mutane kusan 30, galibi mata da yara, kafin daga bisani su saki wasu su tafi da mutane takwas. Wato dai 'yan bindigan sun yi awon gaba da mutane 30, daga ƙarshe kuma suka saki mutane 22, inda suka tafi da mutane takwas. Ta ce daga cikin waɗanda aka sace uku maza ne, biyar kuma mata ne. Amma majiyar ta ƙara da cewa maharan sun saki wasu yara da wasu mutane saboda rashin isasshen wuri akan babura, saboda babu yadda za a tafi da su sakamakon babu gurin da za a saka su akan baburan. Hakan ya sa aka saki wasu aka tafi da mutum takwas. An ce yawancin waɗanda 'yan bindigar suka tafi da su zuwa cikin daji 'yan uwan mataimakin gwamna ne, kamar yadda gidan jaridar Leadership ta ruwaito. Mazauna yankin sun yi kira ga gwamnati, musamman mataimakin gwamna, da ya ɗauki matakin gaggawa domin magance matsalar tsaro da ke addabar wannan yankin. Wani mazaunin garin ya ce, "Muna roƙonsa ya dubi halin da muke ciki. A matsayin ɗansu kuma mataimakin gwamna, abin takaici ne yadda ake barin mu cikin wannan hali duk da kasancewar mu 'yan uwansa." Sun nuna damuwa da cewa duk da alaƙar da suke da ita da mataimakin gwamna, har yanzu ana ci gaba da kai hare-hare a yankin ba tare da ɗaukar matakin gaggawa ba, kuma duk da suna da alaƙa mai ƙarfi da mataimakin gwamna. Yunƙurin jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Sokoto, DSP Ahmad Rufa'i, bai yi nasara ba har zuwa lokacin haɗa muku wannan rahoto.